Ka turo masa sai wata dabara, sai dai ka turo da ma turo masa text kai cewa ɗanka ya haddace Qur'ani ko ya zama wani injiniya. To banda haukaka, da ba a haife shi ba ya haddace Qur'ani, kayi bakin cikin an haife shi kuma ya zama wani, kayi farin ciki. To da ba a haife shi ba har ya haddace Qur'ani, har ya zama injiniya. Wato bankaura da tufka da warwara cikin maganganunsa, abin zai baka mamaki, abin zai baka mamaki. Duk wanda yake da'awar kar ai aure, da dagewa yayi akan cewa a daina zina, to kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ne a duniya ka hana mutum aure ko kuma ka hana shi me? Zina. Ba zai yiwu ba. Duk mutumin da yake adawa da aure, zaka ga bai damu da ai zina ba. To shi kuma duk mai hankali, duk wahalar da zai sha a wajen aure, gwanda ya aure akan yayi me? Zina. Kuma zaka ga ƴaƴan aure suke kushewa, amma ba sa kushe ƴaƴan me? Zina. In ka damu ka ne mana wa'azin karmi aure a ƙasar Hausa, to yi wa Turawa wa'azin su kuma kasi me? Zina. Amma wannan ba damun su bace. Ku yi wa ƴan kudu wa'azin kasi me? Arna kasi me? Zina. Amma damuwarsu su, ai tunda Annabi ya ce ku haihu, ku yi aure ku haihu, zan yi alfahari da yawan ku, to fa su kenan su tashin hankalinsu. Na sha faɗa ina nanatawa, idan yawa shine ba a so, ba wai addinin Musulunci ake faɗa da shi ba, to sai ku ce mutanen China su ƙayyade haihuwa, sai ku ce mutanen India su ƙayyade haihuwa. Amma ba za ka taɓa jin masu wannan tutiyar na kar ai aure, kar ai aure suna magana China ko India ba. Tare da China fa ‘yan kansu ma Najeriya ba ta kai ba. China sun wuce biliyan fa, biliyan ne da wajen miliyan 700 tun a 2016 ko 2006. Da haka China ta ninka mu wajen sau 10 ne. Amma ba za ka taɓa jin suna cewa ‘yan China su rage haihuwa ba. Ɗan China ma baka isa ka gaya masa wannan magana banzan ba ya saurare ka. Ballantana ɗan India. To amma za su zo kullum ba wanda suke kushewa, suke nuna bai iya ba sai Musulunci, kuma wallahi Annabi suke so su zaga a fakaice. Ai wannan da'awar ba yau aka fara ta ba. Ka je ka ɗauki littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti, ka zo ayat suratul Ra'di, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mutanen Makka ne suka aibata Annabi, suka ce ya za a yi wannan mutumin ya zama annabi bai da abin da ya sa a gaba sai aure? Wai saboda manzo Allah ya auri mata guda 9 zuwa 11. Anna yakunu hadha ar-rajulu nabiyyan wala hamma lahu illa an-nisa. To shine sai Allah ya ba su amsa, ya ce mutanen banza ai sun yadda Annabi Ibrahim annabi ne, gwauro ne, yana da mata. Sun yadda da Annabi Yusuf annabi ne, gwauro ne, yana da mata. Sun yadda da Dawud, sun yadda da Sulaiman. Annabi Dawud a tarihi matansa 1000, 1000. Kuma wannan Attaura ta faɗa, littattafan tarihi sun faɗa. Annabi Sulaiman a rana ɗaya mace 100 tana girki a gidansa. Hadisi ya tabbatin Sahih Bukhari. Anas ya ce khairu hadhihi al-umma aktharuha nisa'an. Mafi alheri cikin wannan al'umma wanda yafi yawan mata. Ka gwada rayuwar mu a yau da rayuwar iyayenmu, ba ma haɗi kwata-kwata, ba ma haɗi kwata-kwata. To amma sukan fake da wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, sai su fake da talauci. Ai ana cikin talauci, ai ana cikin talauci. Talaucin da bai hana samari suna zina ba, talaucin da bai hana ƴan mata suna sai da mutuncinsu don a ba su kuɗi su abin duniya ba, sai ya hana ai aure? Ma'ana gwanda su rayu cikin saɓawa Allah su tsira daga talauci a madadin su rayu cikin bin Allah koda da talauci. Kaga wannan tunani ne na mahaukata, ba tunani ne na masu hankali ba. Ko kuma sai su fake a wajen maganar yawan haihuwa, sai su ce ba a aiki ci ma zaune. A'a, ba haka. In gyara kuke so, ba kushe mana haihuwa za ku rinƙa ba, sai ku rinƙa wa shugabanni magana su daina sace kuɗaɗen al'umma, su gina tarbiyya. Irin yadda population ɗin mutanen China bai gagari gwamnatin China ba, wallahi Najeriya ta fi China arziki. Ka je ka tambayi kowa, China ba ta da fetur, ba ta da gwal, duk wani arzikin ƙasa da ka sani China ba ta da shi. Amma yawan mutanen shine arzikinta. Sai ta yi amfani da yawan mutanen wajen samar musu da sana'a da ayyukan yi da noma. Akwai wani ɗan majalisa a lokacin Obasanjo, lokacin ina tafsirin azumi a Abuja, ya gayyace ni shan ruwa, yake bani labari irin wannan maganar ne a wajen karatu.
Yake bani labari, yace malam, ni ina cikin kwamitin noma na majalisar tarayya, an tura mu mun je China. Yace wallahi abin nan da kake faɗa, ba za ka yi tafiya a China kilomita 1 ba a daji kaga fili empty, babu. Duk sun cike ƙasarsu da noma. Yace kai ta kai China fa, daman ita ruwa yafi yawa. Yace har wani carpet suke su shimfiɗa akan teku fa su yi noma akan teku. China ba ta jiran yanzu wai sai damuna, hayaƙi suke wa sama su yi feshi, hadari ya taso ya yi musu ruwa. Amma mu a Najeriya sai kai tafiya kilomita 100 filin Allah babu ko ƙwaya hatsi, ga mutane kuma a cikin gari, kuma gwamnati tana nan tana kashe kuɗin banza. To inda a ce gyara suke so da gaske da kishi, ba sukar musulunci za su rinka yi na cewa kar musulmi su haihu ba. Me bambancin haihuwar musulmi da haihuwar wanda ba musulmi ba? Duk ba haihuwa ba ce? Bambancin tamu tana da tarbiyya da kaza da kaza. In muka saki tarbiyya, to da tamu da tasu iri ɗaya. To in haka ne, dan me kuke kushe namu ba kwa taɓa nasu? Saboda aiki kuke musu. Ba abin da yake tada hankalin arnan Najeriya, musamman na kudu, irin yawan 'yan arewa. Wannan yana ɓata musu rai, yana bakanta musu rai. Sun san duk lokacin da mutanen arewa sun san ciwon kansu, da ba wata kabila da ta isa ta yi mulki a Najeriya sai daga arewa. Saboda in dai ƙuri'a take ba da mulki, to ba wani ɗin da ya isa ya mulki a Najeriya babu ƙuri'an mu. Bai isa ya ba ba da mu ba. To amma da yake mun zama taron tsintsiya ba shara, shikenan sai kaga wata minority kabila ta zo ta yi mulki. Mu ɗin kuma mu muka danna mata, mu muka zaɓi ƴaƴanta muka ban namu ko makamantan haka. Na taɓa gaya muku wata rana, in ban manta ba, a karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, wani mutum ne ɗan kasuwa, mutumin Kano ne. Takanas ya zo ya ziyarce ni nan, yake bani wani labari. Ya ce min, malam, ina da kwastomomi a kudancin Najeriya, muna harkar, bai gaya min harkar ba, ya ce amma harka muke ta kuɗi masu yawa. Ban taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganina ba, amma saboda aminci, harkar arziki, zan tura kaya a turo min da kuɗi, su turo in tura. Ya ce to sai ɗaya daga cikinsu zai aurar da ‘yarsa, sai ce shi ku a wannan lokacin yana so in zo. Ya ce zuwa na kudanci kenan na farko. Ya ce na tashi na tafi. Da na je, daman an sa bencina a ƙauyen, an kewaye za a yi auren. Ya ce ga fasto fasto sun zo, ga dattawan unguwa sun zo, ga dangin mata, ga dangin miji. Ana faɗar cikin manyan baƙi har da mutumin arewa. Suka rushe da murna da kaza. Ya ce ya rinka faɗar alheran mutumin arewa, ai mutumin arewa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ya ce to duk abin da yake faɗa ɗin nan da turanci ne ina ji. Ya ce wallahi malam, da aka gama, da wani fasto ya tashi zai yi magana, zai wa matar da mijin nasiha akan aure, sai ce to muna so kafin shekara kaza mu ji kun haifi ƴaƴa kaza. Ya ce saboda mu rama takaicin abin da mutanen arewa suke mana. Wallahi ya ce haka. Ya ce idan aka zo maganar da za a soke mu, ya ce sai a daina turanci, sai a koma yare. Ya ce to amma ka san malam, ɗabi'ar ɗan adam, wata ɗabi'a da Allah ya yi wa mutum, in za ka zage shi ko ba da yarensa ba ne, sai jininsa ya me, sai jikinsa ya bashi. Wannan magana ana faɗa. Ya ce to na fahimta suna ziga mutanensu su yi haihuwa da yawa wai don su kamo mu, don sun ce sun gano kuskurensu na auren mata ɗaiɗai da ‘'ya'ya biyu. To a lokacin da su suke ziga mutanensu su haihu, mu kuma lokacin ake cewa namu me, kar su haihu, saboda su zo su danne mu. Ba ma cewa mutane su rinka haihuwar ‘'ya'ya suna zubarwa, wannan ko addini bai ce haka ba. Amma addini ya ce ku yi aure, ku yi aure, ku hayayyafa, ku yi tarbiyya, zan yi alfahari da yawan ku. Amma sai wani kawai shashasha a shasha ya zo yana mana famfan iska, ya hana 'yan matan mu aure, ya hana samarin mu aure, kuma bai hana su zina ba, kuma bai hana su sha'awa ba, dan ai ta haifan mana 'ya'yan shegu akan titi. Sannan ya rinka zuga mu mu kan mu haihu a lokacin da makiyan mu suna haihuwa dan su zo su danne mu, a lokacin da makiyan mu suka hana mu zaman lafiya, ana ta kashe-kashe a yankin mu dan a rage mana yawa. A lokacin ake mana irin wannan da'awar ta banza, ta shirme, ta shashanci. Wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata mata kai ta zo majalisa Annabi. Hadisin yana Bukhari da Muslim, shine hadisin ƙarshe a Bulugul Maram, hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi. Wata mata ta zo ta tsaya gaban Annabi ta ce, ya Rasulullah, alaka bi haja?
Ya ma'aikin Allah, kana so na, zaka aure ni? Domin ba laifi ba ne mace in ta ga namiji nagari tana son sa ta ce ya aure ta. Shine Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahaban nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha. Cikin matan da aka halatta wa annabi, macen da ta zo ta gan shi ta ce tana son sa, in yana son ta, Allah ya ce mun baka ka aura. To wannan mata da ta ce wa annabi kana so na, zaka aure ni, da annabi ya daga kai ya kalle ta, sai aka ga bai sake kallon ta ba, alamar me? Baya son ta. To sai wani sahabi ya ce ya rasulullah, zawwijniha in lam yakul laka biha haja. Ya ma'aikin Allah, ni ka aura min ita in kai baka so, ni ta yi min. Sai annabi ya ce hal laka, hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da abin da zaka bata sadaki? Sai ce ma indi illa izari haza, ba ni da komai sai wannan zanin nawa. Kun san mutanen da mutum yakan rayu da zani ɗaya. Yace to ban da komai a duniya sai wannan zanin nawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka in a'taitaha izaraka jalasta wala izaraka wala izara lak, iltamis ghayra hadha. Yace to ai in ka bata zanin naka, kai kuma da me zaka lulluɓa? Je ka nemo wani abun ba wannan ba. Mai ruwa ya ce falta masa walam yajid shay'an, ya je ya nemo daidai da abin da zai ba da sadaki bai samu ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo ko zoban bakin ƙarfe ne. Zoban bakin ƙarfe za ku gan shi a kayan tsofaffi, shi ba a yarba, shi ba a amfani da shi. To wannan shine mafi kankancin abin da ake ganin mai kima, abin da kai ba za ka amfana ba kuma ka kasa yarwa. To sai annabi ya ce je ka nemo kowannan ne. Sai ya je ko zoben bakin karfen fa bai samu ba, ya dawo. Sai annabi ya ce ka haddace sura kaza da sura kaza? Ya ambaci wasu surori na Qur'ani, ya ce na haddace. Sai annabi ya ce je kana baka ita ka koya mata wannan surorin, su ne sadaki. Ku kalli abu guda biyu. Abu na farko shine yadda ake so a daƙile zina, domin idan ka hana mutum ya yi aure kuma yana sha'awa, to me zai yi? Kuma baka isa ka hana shi ita ba. Aure ne daman sai an sani, ita daman zina ana sani ne? Ba za a sani ba. To a ka'idar ko Bahaushe ya ce Allah baya rufe baki ya rufe me? Hanci. Idan kana mura hancinka ya toshe, ba za ka iya numfashi ba, sai ka yi da me? Baki. To Allah ba zai hana ka haram kuma ya hana ka halal ba, baya haka. So ake ka fashe. Kuma idan ka ce aure sai da sadaki, sai da kuɗi kaza, to ita fa zina ana ba da ita, ana yin ta kyauta. Kai ana iya biya ma, a biya ka kai zina. Ba abin da yake kashe zina ya hana ta faruwa sai me? Sai aure. To sannan a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi ƙoƙarin daƙile zina ne, sannan a lokaci guda ya nuna mana shi aure ba sai da kuɗi ake yi ba, ana iya yi ko ba da kuɗi ba, kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Annabi Musa yana ɗan gudun hijira, ya samu matar da zai aura, aka bashi mata. A lokacin bai da kuɗin da zai ba da sadaki, amma sai uban matar ya ce masa sadakin shine kai mun noma na shekara 8. Inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Haka mutane su ɗauka cewa kullun sadaki sai ya zama kuɗi, wannan kuskure ne, ba haka ake ba a da. A addinance annabawa ma sun yi aure babu sadaki. Shi sadaki ba dole ya zama kuɗi ba, yana iya zamowa wata sana'a, wani aiki, wata hidima. Wannan in ma ba mu zo maganar yafe shi ba, domin a Qur'ani Allah ya ce in mace ta yafa sadakinta ai auren ma ba sadaki. Fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani am mari'a. Duk me yasa Allah ya sauƙaƙa wannan? Wasu mahaukatan sai su zo su ce ai an karya darajar mata. Kaji mahaukacin banza. Allah da ya halicce ta ya ce ai abu ka ce an karya darajar ta, yanzu kai ka fi shi sanin darajar ta? Idan ka hana a aure ta, wanda a auren kimarta take, to za ta je ta yi zina, zina kuma shine ƙarshen zubewar kimarta. Yau duk darajar ƴa mace aka same ta da cikin shege, ina daraja? Wannan shine abin da ake gujewa. Da haka addinin musulunci ya bi dukkan hanyoyi ne wanda zai gatanta wa ɗan adam ya hana masa ƙasƙanci da wulaƙanci a duniyance da a addinance. To amma tare da haka dole ne iyaye su sani cewa mutane kafin su yi aure su zama suna da sana'a, ba wai su zama suna da kuɗi a ƙasa ba. Din da sadakin nan ma ana yin ajalan. Me ajalan? Bashi.
Mun tashi mun ga iyayenmu tun ba mu iya karatu ba, a wajen ɗaurin aure za a ce an biya lakadan. Me lakadan ake nufi? Lakadan kuɗi hannu, naƙadan ne da Larabci, naƙadan, naƙad a Larabci shine raw cash, ga kuɗi hannu nan take. Amma ajalan shine bashi ila ajalin musamma. To da haka sadakin nan tuntuni ma ana yin sa bashi, ana yi lakadan, ana yi ajalan. Wai diddan me? Diddan kada zina ta yaɗo. Akwai wani bawan Allah da jiya ya zo ya same ni. Na ce ya dawo yau, ban sani ba ko ya dawo, ban ga fuskarsa ba. Ya bani wani labari mai ban takaici a wata unguwa daga cikin unguwanni a garin nan, na wani abu da yake faruwa. Abin ba daɗin ji, ba daɗin ji, kuma ba komai yake jawo irin waɗannan ba sai irin wannan shiriritar da sakarci. Shi mutum idan yana da sana'a, mai nema yana tare da samu, ba laifi a yi masa aure, ba laifi ya yi aure. Amma komun kuɗin mutum in bai da sana'a ba a bashi aure. Misali irin ƴan gatan nan wanda sai dai a ciyar masa da matar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bawa Muawiya aure, tare da Muawiya dan sarki ne, ya ce saboda bai da sana'a. Amma ya ce a bawa wannan mutumin aure wanda ko sadaki bai da shi, amma saboda yana da me? Sana'a. Saboda yana da sana'a. Musulunci baya goyon bayan baka da sana'a kai aure. Amma musulunci bai ce ba sai kana da kuɗi maɗuɗin kuɗi za ka yi aure. Ballantana har a rinka cewa in ka zo neman aure, a ina kake aiki, kana da gida a Abuja, a NNPC kake, a CBN kake aiki. Wai mace ce take lissafa cewa sai mai wannan sharuɗan za ta aura, sai mai aiki a CBN ko a NNPC, sai mai gida a Abuja, ita kuma a ƙauyen kaza aka haifi ubanta. Inda sai a Abuja ake aure, da babanki bai auri babanki ba shi ma. Ko kuma surukansa iyayen babaki da suka bashi su ba su san darajar mace ba ne. Yanzu ke ce kika san darajar mace, kika san darajar kanki, ma'ana yanzu kakanninki ba su san darajar uwarki ba, suka bawa wanda shi bai da gida a Abuja lokacin da ya aure ta aure. Haka dole sai mun dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu. Imam Malik yana cewa la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Mu koma a al'adar Bahaushe mu ga ya aure yake, ya ake aure. Tunda Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi adadin maza tun farkon duniya. Adadin mata ya fi adadin maza. To amma me yasa mata ba su zame wa sauran al'ummomi alaƙaƙai ba sai yanzu? A da, saboda an sauka daga tsari. A da a ƙasar Hausa, idan 'yan mata suka cikin abin da Hausawa suke na rage yawan 'yan mata, sawa 'ya'yansu mata aure suke bai ɗaya duk sa'anni, yadda ka san ana kaciya bai ɗaya a da. Duk wanda ya wuce shekara 40 zai wahala ka ji an ce shi kada ya kai masa kaciya. Da za a yi wa wani kaciya, duk sa'anninsa ake tarowa, duk a yi musu kaciya ɗaya, shikenan an wuce wajen. To da budurwa wance ta isa a dangi, duk sa'anni sa'anninta tattaro su ake yi, da mai mijin da wacce ba mijin an sa date, wacce ma ba mijin sai an nemo, ko ana ha maza ha mata. A yanzu ne ka gane wai ai ba su yi soyayya ba, ai ba ta gan shi ba. Kakanka fa ba ta ga kakanka ba suka yi aure, kuma suka haife ka, kuma suka zauna lafiya. Har yau ka zama mutum, wai yau kake gane cewa ai ba a aure sai an yi soyayya. Kakata ta gaya mun, ta ce a garinsu wani local government ne da cikin local governments na Kano. Ta ce ta tashi ta ga ana aurar da 'yan mata 10, 20, 30 babu miji, sai a ce duk an ɗaura da Malam Muhammadu. Ai duk ɗan musulmi Muhammadu ne, Muhammadu kafi sunan arna. Ta ce wallahi haka ake yi. Za a ɗaura auren amare fa ba mijin, amma abin da ake jira kawai baƙon mai karatun Ƙur'ani da ya zo, an samu wani baƙon gardi ya zo ya sauka a shagon wani, da asuba za a naɗo amarya a ce ga ta ta annabi, kuma shikenan. A ƙasar Hausa a da za ka ga attajiri ya ɗebo 'ya'yan talakawa, wani lokaci na dangi, wani lokaci ba ma na dangi, na al'umma, ya kawo su cikin dukiyarsa su zama masu amana, su kuma su riƙe masa amana. In ya tashi duk 'ya'yansa zai aura musu. Shi yasa 'ya'yan masu kuɗi a da ba su yi bandaro ba, ba su rasa mazan aure ba, saboda ai gidadanci ne kana da kuɗi wai 'yarka ta rasa mijin aure. Me kuɗinka suka yi maka?
Ba zai yi a rasa wanda yake son ta ba, amma tsoronta ake yi, 'yar alhaji ce. To kai kirawo mai hankali mai mutunci ka haɗa, ba shi kenan an wuce wajen ba. A da 'ya'yan malamai ba sa rasa maza, saboda duk malami yana da almajirai, sai ya zaɓa sai ya ba su 'ya'yansa, an wuce wajen. Amma yau malami jira yake sai an zo an ce ana so, attajiri jira yake sai an zo an ce ana so. Kuma shi yasa zaka ga duk yadda ubanta ya riƙe ɗa ya bashi aure, to zai riƙe ta. Amma yanzu ƴaƴan attajirai jira suke sai ready made, shi ma wanda yayi kuɗin kansa ya zo ya nemi aurensu. Wani attajiri a garin da yake bani labari, in na faɗe shi an san shi, amma ba zan faɗa ba. Yace malam na ga abin mamaki, lokacin yana yin wani katon gidansa sai ya gayyace ni in je in gani. Na je nake gani, ya ce wallahi malam, sarakuna da attajirai da kaza da kaza sun yi ta zuwa lokacin da nake gina gidan nan, wai a ce min suna da 'ya'ya ina so. Ina lalacewa sama da wannan. Duk mutumin da ya san kuɗinsa yarinya ta gani ta aure shi, ko ƴar wace ce, ba za ta yi mutunci a wajensa ba, saboda ya san in ya rabu da ita, in dai da kuɗin zai je aure wani. To da haka irin waɗannan hanyoyin a ƙasar Hausa a da aka yi ta bi wajen rage mata, shi yasa da mata ba su zama matsala a ƙasar Hausa ba. Ba za ka je gida ka tarar da 'yan mata 10, 'yan mata 5, wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akwai iyayen da suka tare ni cewa malam ka sa mu a addu'a, ina da 'ya'ya mata 10 sha kaza, biyu na aurar, wani ya ce ɗaya ya aurar, duk a cikin 10 sha kaza ɗin nan, kuma duk sun isa aure. Kaga uba yana ce maka wallahi bana iya bacci saboda fargabar waɗannan yaran. Wannan tsarin da Bahaushe fa yake yi, ba Bahaushe ya fara ba, daga addini ne. Ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bawa abokansa ƴaƴansa, shi ma ya auri nasu. Amma yanzu da zaka zo ka ce zaka auri ƴar abokinka, in lusarin namiji ne kai, sai uwarta ta ce za ta yi maka wani rashin mutunci. Manzon Allah ya auri ƴar Abubakar, ya auri ƴar Umar, shi kuma ya bawa Usmanu, ya ba Ali. Duk wannan hanya ce ta tafiyar da me mata kar su gosulo a hanya. Amma kawai ga samari nan sakaka a gari, iyaye kuma sun zura ido. Wani uban shi dole duk ustazancin saurayi, duk zuwansa masallaci a sahun gaba, ba zai bashi ya ba, bai da kuɗi. Ta Malam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, wani labarinsa da ya bayar, ya ce abin mamaki, saurayi ɗan shekara 20, 25, wai har iyaye su rinka cewa wai bai da kuɗi ba za su bashi aure ba. To ɗan shekara 20, 25 yaushe ya fara rayuwa? Ai bai fara ba. Ai in Allah ya kaddara zai yi tsawon rai, zai yi 70, 80, to 25 me aka kenan? Ai ba ai komai ba. Ai ita duniya in ka kalle ta da kyau, ba a fara samun jin daɗin ta sai lokacin jin daɗin ya kusa ƙarewa. Da wuya ka samu mutumin da ya kuɗi a ƙasa da shekara 40. Ɗaiɗaiku ne, amma mafi yawancin masu kuɗin nan sai da suka doshi 50 suka yi kuɗin. To kuma in ka doshi 50, dole ka taka wa shan madara burki fa, dole ka rinka cin ƙwai ɗai taka tsantsan fa, ba za ka saki jiki ka sha jan miya ba fa. To ita duniya rashin amana ta kenan. To shine Malam Albani yake ba da labari, ya ce lokacin yana ustaza a unguwarsu, sana'ar satela ɗinki yake yi, amma yana karantarwa a masallaci, ana karatu dai cikin ustazai. Sai ga wata budurwa a unguwa, babanta a masallacinsu yake sallah. Sai je ya samu wani abokin wani dattijo a unguwa, ya ce da Allah aje a gaya wa malam wani ina son yarsa. Da aka je aka samu baban aka gaya masa, sai ce shi ba zai ba talaka yarsa ba. Yace to wannan magana ta yi min ciwo, to ashe Allah zai saka masa. Yace ana tsaka da haka kawai sai ya fara zuwa Abuja. Yace ana nan ya fara dan samun kwangilolinsa kaza kaza. Yace daga nan wata rana, ita yarinyar har aka yi mata aure. Yace wata rana kawai ya dawo daga Abuja da zundumemiyan motarsa, ya shigo layinsu, da Allah zai saka mai, kawai sai suka kiliya da baban wannan yarinyar. Yace to amma wani abu da ya mun ban so in faɗa ba, amma ni ɗan adam ne, dole in rama. Yace saboda rashin kunya, wai sai ya je ya turo dattijan da ni ma na tura masa, sai ya ce wai a zo a ce min wannan babbar yarinyar da ban aura ba, daman ba rabona ba ce, wani ba zai auri mata wani ba, amma tana da kanwa yanzu, in zo a daidaita. Yace to ni ma sai na ce wa da mutumin, daman shi na aika ni ma, sai na ce to ka je ka ce masa ni ma bana auren ƴar talaka.
Wallahi duk mutumin da aka ƙi shi dan abin hannu ba a yi masa ba, aka hana shi aure dan kuɗi, to zai wahala kaga bai yi kuɗi ba a rayuwa. Wannan tajruba ce, ba canfi ba ne, ku lura da kyau. Kamar yadda mata ne suke cewa duk macen da bata haihu ba aka yi mata gorin haihuwa, to sai ta haihu. Duk mutumin da aka kore shi a gidan haya aka yi masa wulakanci, sai yayi gidan kansa. To haka duk mutumin da mace ta ƙi shi dan kuɗi, to zai wahala kaga bai yi kuɗi ba, zai wahala ita kuma bata dawo tana cikin wahala ba. Haka ya ƴan uwa, mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma tsarin system ɗin iyayenmu da kakanninmu, life style ɗinsu, wanda kuma bai saba wa addini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hanyoyi da yawa ya biye tackling irin waɗannan matsalolin a cikin al'ummarsa. Ku ga lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, ya mutanen Madina suka rinƙa wa mutanen Makka. Mutum sai ya saki matarsa ɗaya ya ce kai ka aura. A lokaci guda an yi tackling ɗin matsalar me? Zaman mata ba miji. Saboda ba ƙaramin bala'i ba ne al'umma mata su yawa a cikinta babu mazan aure. Musiba ce, musiba ce ba ƙarama ba. Wanda duk mai hankali ya sani, idan ƙarfe 1 na rana ta yi ka biyo titunan Kano, abin zai baka tsoro. Kaga yadda 'ya'ya mata suke fitowa, ko ruwa aka yi suka faɗo daga sama, iyaka yawa kenan. Naga wani ya fusata a social media, a Facebook, ya je ya ɗauki wata makaranta sun fito dankam, ya danna a share ce kuma wai aka ba sa son kishiya. To dole ne in ka aura daga wajen wani, kai ma sai a aura daga wajenka. Iyayenmu a da zai wahala ka ga mutum wai mai mata ɗaya, amma yanzu sai ka zo masallaci makil, masallaci ya kai masallaci, amma duk ka ga masu mata ɗaya ɗaya a gabanka. Wannan in ma wai ba gwagware ba kenan. To yaushe rayuwa za ta gyaru da haka? Wato ba ku gane ba ku samari, idan mutum ya yi aure, auren yana sa masa kishin ya fita ya nema. Sannan kuma a lokaci guda Allah yana taimakonsa, saboda shi Allah baya ɗora maka nauyi ya baka. Tunda shi ya ce kai aure zai azarta ka, zai azarta ka. Amma da yawan samari ana ta ba su tuwon gandu, tuwon sadaka, sai suka shantake suka daina aure, suka ki aure. Saboda da safe zai zo a bashi dumame, da rana ma an dumama ya karɓa. Kaga ba zai fita ya nema ba, ko yana da kuzarin nema. Allah ya sa mu dace. Amma mu sani wannan abin da titibiri yake da ire-irensa, wallahi kwangila ce ta arna, ta yaya dole sai sun rage mu, sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai sun karya mana gwiwa, sai sun sage mana gwiwa. Amma ƙarya ne, ba magana bace ta alheri, ba magana bace ta kyakkyawan fata, ba kuma magana bace ta ƙauna, ba magana bace ta ƙauna. Shi da yake wannan shiriritar, ku je ku tambayi matan arna sha'awar da suke wa matan musulmi. Duk da ana ganin musulmai wasu daga ciki suna da sakaci wajen kula da iyali, duk da haka ba za ka taɓa haɗa musulmi da arne ba. Ku je ku ga yadda matan arna suke yi. Su za su je su yi birkilanci, su yi leburanci, su yi noma. Shi mijin yana zaune yana shan giya, kuma su zo su ba shi kuɗi. Wani aboki na ɗan Filato yake ban labari, ya ce wata rana yana gidansu da safe, kawai sai wata arniya ta zo ta fashe wa iyayensa da kuka. Suna ta rarrashin ta, kuka fa na tashin hankali. Me yake faruwa? Ta ce Kirsimeti ne ya yi, kishiyarta ta yi wa mijinsa kaya kala biyu, ita ɗaya ta iya masa, a taimaka mata ta ƙara masa ɗaya. Yanzu kai matar ka ta zo tana cewa wai za ta maka kayan sallah. Matar Bahaushe da in ta ga dama, wani da'awar iskanci ma da suka zo da ita yanzu, wai wani wai girki ba dole ba ne, wai kai ne zaka girka ka bata saboda tsabar daɗi ya mata yawa. Girki ma ba dole ba ne, ai ba inda Allah ya ce mace ta yi girki. To ni kuma ya ce in kawo miki masara ɗanya, yake ce in ke akuya ce. To ni a ina ne Allah ya ce in daho in kawo miki? Ai al'ada ce take hukunta waɗannan abubuwa. Abinda Allah ya ce in ciyar da ke, to a al'adan mu ya namiji yake ciyarwa shine ya kawo abin dafawa da girkawa da kayan cefane, ke kuma ki me? Ki dafa. A ina ne namiji ya taba zama mai girki a ƙasa Hausa? Ke in kina da hankali ma a ce mijinki ya nemi miki girki, kya fito a ganki?
Ai macen da ta isa mace bahaushiya a ce mijinta yana taya ta niƙa ma, ai abin dariya ne. Duk da addini ya halatta, amma bahaushe habaici yake yi. A je a tarar da kai a gidanka kana taya matarka shara ko wanke-wanke ko girki, ai tuni za a zo a gaya wa babarka cewa sai ta miƙe tsaye an shanye ka. Haka mu ba al'adar mu bace wannan. To duk abin da shari'a ta kawo shi a dunkule, al'ada ce take fasa bakinsa. Da shari'a ta ce a ciyar da mata, ta faɗi sau nawa? Idan mutum ya baki abinci sau ɗaya a wuni, ya ciyar da ke ko bai ciyar ba? In dai kalmar ciyarwa ce, ya ciyar da ke, amma a al'ada bai ciyar da ke ba, saboda cikakkiyar ciyarwa ita ce me? Sau uku. To da haka idan shari'a ta ce a yi abu, al'ada ce take fassara yadda za a yi shi. Shari'a bata ce ba a yi kayan sallah. Abinda shari'a ta ce shine miji ya tufatar da matarsa. Ko? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To amma al'ada ita ta nuna ya ake tufafi, mafi karanci shine kayan sallah. Duk lalacewar namiji baya wa matansa kaya, in sallah ta zo zai yi me? Sai kayan sallah. To kayan sallah addini ne ce? Mecece? Al'ada. Shi addini caye ai mata tufafi. Al'ada kuma sai ta nuna ga lokutan da ya kamata a kula da su duk lalacewa. Shikenan sai mu tafi akan abin da bai saba wa addini ba, wanda al'ada ta fassara mana. To wannan da ire-iren su shine abin da ya kamata. Amma kawai wani bugidaje sai ya ɗauko mana tunanin turawa ya kawo mana nan. Ai baturiya ita ba ta girka abinci. Amma baka san cewa baturiya mijinta baya bata sadaki ba? Su suna sadaki ne a aure? Duk kuɗin bature bai yadda mace ta zauna a gida shi ya rinka ciyar da ita ba. Shi a ganin sa ta cuce shi. Sai dai ai 50-50. In ya kawo 50, ta kawo 50. Haka suke yi. Ke yanzu kin yadda ai 50-50 ke da mijinki? Kaga wannan shiriri ta ce da shirme da sakarci. Da aka kai titibiri da kake ta yaba wa arna, so kake matan musu ma su koma hawa sama suna leburanci, suna burkilanci, suna kawo mana abinci. Su arna dai haka suke yi. Kuma banda ma sakarci, wai musulmin arewa za a ce wai yana da mata. A arnan arewa ma fa akwai namiji ɗaya da mai mata 70 fa a arnan arewa. Ba na son in kama sunan gari, amma akwai arnan arewa ma, ba wai ka je kudu ba, arnan arewa. Yo daman arnan kudu ma kowa suna da adadin mata ne? Duk wacce kake so kawai matarka ce. A wata almara wai akuya ce da tunkiya da kaza da kaza, akuyo, garken akuyoyi suka taho. Sai dan bunsuru ya taho daga baya, sai yake tambaya, da Allah kun ga mata na? To a ciki dai uwarsa ce da yayarsa da kanwarsa da kaza da kaza. Sai aka ce a ba a ga matanka ba, sai dai babarka da ya karɓe ce kaji shashasha. To su waye matan? To haka fa ake rayuwa a can. In ka ji ana ƙarin aure, ai wanda akwai auren ne. Wanda daman shi ba auren, ko ina ta faɗi sha, ina magana ƙarin aure daman shi. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da zan cike da shi, wanda amana ce dole in yi magana akai, shine ta'addancin da 'yan maulidi, 'yan takutaha suka yi a wannan gari namu, a local government ɗin Rimin Gado, a garin Yalwan Ɗanziyal. Sun je sun faɗa wa masallaci na Ahlus Sunna sun ƙone, sun faɗa gidan liman sun ƙone. To abin da muke faɗa, wanda shine gaskiya, shine amana, gida bai fi gida ba, masallaci bai fi masallaci ba. Kar ku yadda a turo wani mahaukaci ya ƙona muku masallaci ku tafi kuna neman sa. Shehinsa ne ya turo shi. Ku je ku rama akan shehinsa. Idan kuma hukuma ba ta son wannan, to ta hana wannan iskanci. Iskanci ne, ba addini ba ne, kuma suna so su fake a ƙarƙashinsa su fara yi wa mutane ta'addanci. Wallahi ba za mu yarda ba. Duk wanda ya ƙona gidan wani malami, ku ƙona gidan malaminsa. Wannan shine adalci. Annafsu bin nafsi, wal ainu bil aini, wal anfu bil anfi, wal uzna bil uzni, was sinna bis sinni. Daka al masjidu bil masjidi, al baitu bil baiti, ash-shaykhu bil shaykhi. Amma wannan iskancin da aka fara yi a Kano, sai shehunnai su rinka leƙowa sai an yi barna, a'a, haɗuwan mata da maza ba halal ba ne. Ku hana su mana, ku yi musu huɗu ba kafin ranar, ku ce ba halal ba ne ba mana.
Amma ku ingizo yara mahaukata titi, ku ɓuya a gida, kuna wani turo sako ta Facebook, ai kar a haɗa maza da mata. Sau nawa kuka gaya musu akan Annabi ai komai? Amma sun fara afkawa mutane, suna ƙona masallatai. Kuma wannan zai nuna maka da gaske san annabin suke ko iskanci suke. Wallahi iskanci suke. Ba yadda za a yi da san Annabi ka ƙona masallaci. Ba yadda za a yi da san Annabi ka yi wani ta'addanci. Wallahi idan hukuma ta bari wannan abu ya ci gaba da faruwa, wallahi ahli sunna ba za su yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wannan an yi na farko, muna so mu ga me gwamnati za ta yi. Amma wallahi akwai ranar da in suka sake za mu kira, duk gidan wani shehi a garin nan ba zai kuɓuta ba. Wallahi sai mun rama. Haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba inda zaka ji ahli sunna ya kai wani hari. Duk inda ka ji ana rigima akan a kwaci masallaci, to ƴan ɗariƙa ne suka tsallako masallatan ƴan izala. Amma ƴan izala ba sa zuwa masallacin da ba nasu ba, ba ruwansu. Ƴan izala sai dai su sai filinsu su gina masallacinsu. Amma ƴan ɗariƙa mu sai masallaci a fili mu gina masallaci, amma su zo su ce sai sun mana limanci. Wannan ya fi a irga a garin nan an yi. Da haka wallahi hukuma, kau da hankalin da kike yi kina kyala irin wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da haka muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Mun zira ido mu ga ina zurfin ruwan zai ji. Saboda tsakaninmu da ku hukuma ce. Idan hukuma ta yi abin da ya dace, wanda shi ne abin da muke fata, shikenan sai a zauna lafiya. Amma wallahi matuƙar hukuma ba ta yi abin da ya dace ba, wallahi, wallahi, wallahi ahli sunna ba za su ci gaba da yadda da wannan iskancin ba. Ba gidan shehin da zai gagara mu turkake shi, wallahi sai mun rama. Ba masallacin shehin da zai gagare mu, wallahi ba za mu rama ba. Amma an fara gwadawa daga wajen gari muna kallo, hukuma ta yi wani abu. Mai girma gwamna, ka yi adalci, ka yi adalci. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, ka yi adalci. Mai girma darakta SS, ka yi adalci. Mai girma brigade commander, ka yi adalci. Ku Allah ya danka wa haƙƙin tsaron al'umma, rayukansu da dukiyoyinsu. Amma ba yadda za a yi a wani taro na ba gaira ba dalili, taron da babu Allah babu allaro a cikinsa, kawai taro na mashaya, taro kawai na 'yan tabore, su koma suna farwa mutane, suna ƙona ɗakunan ibada, suna ƙona gidaje. Abinda za su yi hari a gaba, rawuka za su fara nema. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Wallahi ba za mu taɓa ɗaukar lamunin wannan ba. Amma muna gaya muku wannan a matsayin dama a hannunku take. In kuka kuskura kuka bari ranar da dama ta fita daga ikonku, mutane suka fara ɗaukan fansa akan abin da ake musu, to wannan kuma ku kuka jiyo. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ana sanar da ni akwai wata baiwa Allah, ɗaliban mu ce a nan makarantar matan aure, wacce Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa, tana roƙon addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kanta da dukkan sauran mamatan mu musulmai. Akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, MD na Gerawa, wanda Allah ya wa mahaifinsa rasuwa jiya, wanda ga duk wanda ya san karatunmu na Riyadus Salihin, wanda aka daɗe ana ɗaukar nauyin sashi a gidajen rediyo daban-daban, wannan bawan Allah shi yake wannan aiki. Da aka jiya Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya bashi jannatul firdaus. Allah ya sanya kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayi kan gidan aljanna, da dukkanin sauran mamatan musulmi baki ɗaya. Allah ya albarkaci bayansa, ya ba wa zuri'arsa haƙurin rashinsa. Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a jannatul firdaus da rahamarsa, ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan baiwa Allah har ta turo da Qur'anai guda biyar, tace a aje a masallaci a matsayin sadaka jariya ga mahaifiyarta. To Allah ya karɓa, Allah ya kai ladan ga wanda aka yi dan su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.